Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Anisa kam yanzu ne take da cikin, ita kuma Anty Nurse tana Abuja abinta da 'ya'yanta tagwaye ita ma da ta haifa duk maza. In ba zuwa ta yi ba, ba ganin su ake ba, sai 'yan aiki wanda kuma doka ce shigowarsu sashen. Musamman da a yanzun ya Aman ɗin yana a gidan. Abban Fodiyo, wai kana ganin haka za mu ci gaba da zuba wa Fodiyo ido ba zai yi aure ba kenan? Ga 'yan uwansa kowanne har da ɗansa ko 'yarsa a gabansa. Ko Buhayya aka yi ma aure yanzu haihuwa za ta yi ita ma. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, bai tanka ba bai kuma sake kallon ta ba. Jugum tai tana kallon sa, ranta duk a jagule. A tsawon shekaru 4n nan gaba ɗaya Alhaji Mahmud ya canza mata. Ya daina hira da ita, abinci ma sai ya ga dama yake ci. Ba ya shawarar komai da ita, komai sai dai ta ga ya yi sa ba tare da ya ce da ita uffam ba. Ko dawowar Fodiyo duk da ya sani ƙin sanar mata ya yi, sai dai kawai ta gansa. Haka ma tafiyar Buhayya makaranta, lamarin na matuƙar damunta sosai. Ta ba shi haƙuri ya ce ya haƙura amma ya ƙi ya sake mata kamar da. Ga kaɗaici da take fama da shi a gida. Haka take yini kamar wata mayya. Dawowar Fodiyo ma ba wani rage mata kaɗaici ta yi ba, tunda ba zama yake su yi hira ba sai ya so. Gara ma idan su Umayya ne suka zo. Su kuma Dad ya kafa musu dokar sai da ƙwaƙƙwaran abu za su zo masa gida. Ganin zai tashi ta yi saurin miƙewa ita ma tana maraice murya, "Haba Abban Fodiyo, don Allah ka saurare ni mana. Wallahi rashin auren yaron nan yana damuna. Kar muna nan sake da baki ya saka kansa a halin neman mata." Bakinsa ya taɓe yana raɓewa ta gefenta zai fice. "Ashe kina tsoron ya nemi matan kika saka shi rabuwa da wadda Allah ya halatta masa? Sai ki dage ki masa aure na ƙwarya ta bi ƙwarya. Ga 'ya'yan manyan mutane cike da gari, ai bai kamata ma ki zo guna neman shawara ba, uwar ɗa." Sosai zancensa ke tsitstsinke zuciyarta. Wai har yanzu zancen nan yana ransa kenan? Me yasa Abban Fodiyo ke da riƙo irin haka? Abu kusan shekara 5 ya kasa goguwa a ransa. Yarinyar ma ƙila yanzu ta gama rakwaɓewa a ƙauye. Yanzu haka ma ta yi haihuwa ƙila ta fi huɗu. Jagwab ta koma ta zauna a kujera yayin da zufa ta jiƙe ta. Kar dai Abban Fodiyo ya ce ya cire hannunsa a kan lamarinsa. Hakan ba ƙaramar masifa ba ce a gare ta. Don ba za ta iya tanƙwara Fodiyo ba ita kaɗai sai da taimakonsa. Musamman a kan abin da ba shi ya ce yana so ba. Shegen taurin kansa da ya gada a gurinsa shi ne babbar damuwarta da shi. Ta matuƙar daɗewa a wajen tana saƙawa da kwancewa yayin da maganar mahaifiyarta ke kuma girgiza ranta. "Jamila, kin yi kuskuren saka Usman ya bijire ma mahaifinsa a kan aƙida mara amfani. To ki sani fa, wallahi wataran ke zai bijirewa. Don ƙofa kika nuna masa ta daina muku biyayya a kan dukkan abin da kuka ɗora su a kai. Ke kanki kin san shegen murɗin halin wannan yaron da taurin zuciya. Ko bayan ba raina sai kin tuna wannan maganar a lokacin da kika so tanƙwara sa a kan umarninki ya kasa tanƙwaruwa." Ta taune leɓe da ƙarfi tana faɗin, "Ina, hakan ma ba zai yiwu ba mama. Babu ɗan da zan haifa a cikina ya isa bijire ma umarnina. Sakin yarinyar da na sa ya yi kuwa ai na fi mahaifinsa gaskiya. Don kowa yana buƙatar ci gaba a rayuwa ba ci baya ba. Dole ne na zaɓa ma Fodiyo matar aure da kaina a wannan karon in har ba shi da zaɓin kansa." Wani murmushi Dad da ke jiyo ta daga bedroom ɗinsa ya yi ya jinjina kansa. Duk yanda Momsi ta so Dad ya ba ta haɗin kai akan matsalar rashin auren Fodiyo, ya watsar da ita, ya ƙi sauraron ta, ya kuma ƙi yi ma Aman ɗin magana. Shi ma ya Aman a satin ya je Ajuwa. Kwanakinsa 3 ya dawo, a ranar bai kwana a Kedi ba ya nufi Lagos, shi da Attahir don ana musu nema na gaggawa. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, su Umma Kulsum suka fara jarrabawar ƙarshe, gaba ɗaya ta gama tattara hankalinta can. Fatanta nasara kawai daga ita har Bili. Yanzu haka ma dukkan jama'ar gidan suna falo suna hira, sai dai banda Ummu Kulsum da ke zaune a ɗakinsu tana karatu. Tana jiyo dariyarsu daga ɗakin har Bili, mafi yawan lokaci haka take, ba ta son yawan hayaniya yanzu. Ta fi buƙatar kaɗaice kanta ta yi nazarin littattafansu na Islamiyya.
Ko kuma na boko. Wannan halayyar tata ita kansu mutane da yawa ɗaukar ta take mai tsananin ɗaukar kai. Sam kuma ba haka ba ne, sai ka mu'amalance ta za ka fahimci halayyarta mai kyau. Haka kawai ta ji sha'awar kiran Maman Ahmad su gaisa, ta yi dialing number nata tare da sakawa a handsfree, ta ci gaba da duba book ɗin gabanta. Sam number ta ƙi shiga, hakan ne ya sa ta tunanin kiran Yaya Attahir, maybe yana gida. Zaune suke da Attahir a ofis suna tattaunawa akan maganar ƙarin girma da ake shirin yi musu. Sai dai shi Aman manyan na ta masa zagon ƙasa saboda wani dalili nasu. Kiran Bili ne ya shigo wayar Attahir, don haka ya ɗaga yana faɗin, "To autar Ummi, ko account ya yi ƙasa ne?" Aman da ke zaune na sauraron sa amma bai ce masa komai ba. Har Attahir ya ɗaga suka gaisa, ya tambaye ta ina bestie ɗinta. Daga can Bili ta ce tana ɗaki yaya, ka san ta ba gajiya da karatu take ba. Ina Anty Hafsat da abokinka ya Aman? Ai haka ake so, gara ku dage ku samu result mai kyau. Antinku na gida, Ajuwa kam ga mu a tare. Za ki gaida shi ne? Wai yaya bar shi, wanda a fili ma ko gaida shi kai bai amsawa da kyau, ina ga a waya. Ka ce ina gaida shi dai. A'a, ba a yi haka ba, ke dai ga shi ku gaisa. Kafin Bili ta ce wani abu Attahir ya miƙa ma Aman wayar yana miƙewa da faɗin, "Autar Ummi ce za ta gaishe ka, bara na je toilet." Uffam bai ce ma Attahir ba, amma ya kai wayar kunne da nufin amsawa, saboda ba zai iya ƙin jinin Attahir ba. Balle ma Bili tana da hankali yarinyar. A lokacin da Aman ke ƙoƙarin kai wayar kunnensa, Bili kuma daga can ta yanke saboda tsorata, don har ga Allah ba za ta iya yin waya da shi ba. Jin wayar ta tsinke ne ya sa shi jan ƙaramin tsaki yana niyyar ajiyewa kenan kira ya shigo. Sikirin ɗin ya tsira ma ido. My sister da ya gani ya sa shi tunanin ko Bili ce ta sake kira, don haka tana gab da tsinkewa ya ɗaga tare da saka wayar a kunnensa. Ya koma jikin kujera ya lafe yana lumshe ido. Daga can Ummu ta yi murmushi jin Attahir ya ɗaga. Cike da nutsuwa ta ce, "Assalamu alaika yayana." Wani irin yar Aman da ke sauraron ta ya ji, babu shiri ya buɗe lumtsatsun idanunsa. Yana jawo numfashi da ƙarfi. Karon farko a rayuwarsa da sautin muryar mace ta sa shi jin wani yanayi. Baki ya buɗe zai amsa, daga can Ummu da duk ta ɗauka Attahir ne ta katse cikin shagwaɓa da faɗin, "Yayana, yau 'yar shiru ce abin shi kenan na ma yi fushi." Yanzun kam da ƙarfi ya rintse ido tare da haɗiye tsargawar da zuciyarsa ke neman yi. Sanin in har ta ci gaba da magana zai iya cutuwa, ya sa shi saurin katse ta kar a samu matsala. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Kina lafiya? Ya karatu?" Gabanta ne ya faɗi ita ma jin muryar da ba ta Yaya Attahir ba. Ta ce, "Ya Allah, bawan Allah, ina mai wayar?" Sosai ya buɗe idanunsa a kan Attahir da ya fito daga bayin da ke cikin ofis ɗin. Ba tare da ya ba ta amsa ba ya ajiye wayar yana faɗin, "Kai malam, da wace uwar iya yin ka haɗa ni?" "Uwar iya yi kuma?" Attahir ya faɗa yana ƙarasowa ya ɗauki wayar. Idanu ya waro ganin Ummu Kulsum, bai san dariya ta zo masa ba. Ya yi azamar danne bakinsa tare da ɗora wayar a kunne yana faɗin, "Sorry autar Ummi, bana kusa ne, ya kike?" Daga can Ummu ta ce, "Allah yaya Attahir, har na fara tunanin faɗar baƙar magana, wane ne wannan ya ɗaga wayar yana ta wa mutane gwalli kamar wani mace? To fa, an zo wajen. Bar wancan batun, mene ne labarin?" "Babu komai, kira ne mu gaisa kawai dama, ka kuma haɗa ni da Anty Hafsat." "Am yanzun dai kika faɗi gaskiya. Kin dai nemi lambar ƙawarki ba ki samu ba kika kira ni. To ina wajen aiki, idan na koma zan kira." "To yaya, na gode. Amma fa hasashenka ba gaskiya ba ne ba." Bata jira cewarsa ba ta yanke wayar cike da takaicin wanda ya fara ɗaga mata waya. "Wai lafiya kake ta zabga min harara Ajuwa? Na ga kai ka ɗaga wayar nan da hannunka, ba ni na baka ba. To meye laifina da za ka yi, meye za ka yi ta watsa min waɗannan mayun idanun da min tsaki?" Yanzun ma tsakin ya ja tare da ɗauke idanunsa daga kan Attahir. Takardun gabansa ya tattara waje ɗaya. Ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Da kallo Attahir ya bi sa yana dariya ƙasa-ƙasa. Duk da ya ji dariyar ta Attahir bai kula sa ba, ya fice abinsa yana jin wani irin takaicin da bai san dalili ba. Sosai Attahir ya kwashe da dariya yana dukan tebur ɗin gabansa. "Ajuwa manyan ƙasa," ya faɗa shi ma tare da miƙewa ya fice abinsa. Ko da ya koma gida har dare abu kamar wasa ya ƙi barin ransa. Duk yanda ya so yakice muryar yarinyar a ransa ya kasa. Wannan wace irin masifa ce haka? Bili da aka haifa a gabansa ita ce har take neman zamewa ransa matsala. Duk ɗaukarsa shi Bili ce. Anya ma banzan nan Attahir ba shi ya shirya ba? Ya yi maganar a fili cike da takaici.
Tun fa yana ɗaukar lamarin da sauƙi har ya zame masa abin tunani lokaci-lokaci. Har ma zuciyarsa na buƙatar sake jin muryarta. Sai dai tsabar muskilanci ya hana ko da a fuska ya nuna wa wani. Ɓangaren Ummu Kulsum kam tuni ta ma manta da wani batun wayar da suka yi, don karatun da ta ci gaba da yi har su Bili suka shigo. Sun ɗan ɗaba hirarsu daga nan suka kwanta. Su Ummu Kulsum sun ci gaba da exams cikin aminci da fatan nasara, kullum cikin kai ma Allah kukansu suke, tare da ƙwazo a exam ɗin. A haka suka kwashe watanni har yau ga su Allah ya kai su ga nasarar gamawa. Ranar Umma ta sha kukan daɗi duk da dai tana da sauran karatu na shekara ɗaya a gabanta kafin ta zama barista ta gaskiya. An sha shagalin bikin yaye ɗalibai wanda ya ƙayatar ya ajiye tarihi. Ummu Kulsum tana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka sami kyauta award na ɗalibai mafi ƙwazo. Hakan ne ya saka Dad matuƙar jin farin ciki don shi da Abba da Ummi, Yaya Attahir, Yaya Zaid, Maman Ahmad suka halarci taron. Kowa yana ta saka musu albarka tare da taya murna. A ranar suka baro Port Harcourt cike da kewar su Peace, wadda ta yi ta kuka don ba ƙaramar shaƙuwa ba ce mai yawa ta shiga tsakaninsu. Wannan ahali da su Ummu Kulsum shi ya sa ba za su taɓa mantawa da su ba, dole ne su dinga kawo ziyara akai-akai kamar yadda su ma suka yi alƙawarin kawo musu. Ko da suka dawo Kedi ma wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima Abba da Dad suka shirya ma su Ummu Kulsum bayan sati 2 da dawowarsu. Ba wani uwar gayya aka yi ba, maƙwabta ne sai kuma makusantansu da dai wanda ba za a rasa ba. Tun safe su Ummi ba su zauna ba don shirye-shirye suke ta yi na abincin da za a ci da sauran kayan maƙulashe. Zuwa ƙarfe 2 na rana iya waɗanda aka gayyata suka fara isowa har da Hajiya Momsi ita da Buhayya da ta zo hutu. Yau kuma shi ne karon farko da za su haɗu da Ummu Kulsum a gidan. Don duk zamanta a gidan Hajiya Jamila ba ta taɓa zuwa ta iske ta ba. Zuwa kusan 3 sai ga Inna Harira tare da Aziza. Sam Momsi ba ta waye Aziza ba, kasancewar ita ma ta ƙara girma yanzu. Sannan ko a can da ba wani farin sani Momsi ta yi mata ba. Tunda ko da take shiga gidan wajen Ummu ba sakar musu fuska take ba. Aziza ɗakin su Ummu ta shige inda mai kwalliya take shirya su. Attahir, ka takura ma rayuwata fa da yawa. Kai ne ka ja na takura makan ai Ajuwa. Ka tashi ka shirya please, ƙarfe 4 fa za a fara walimar nan. Ga shi kuma har ƙarfe 3:12. Yaushe ka gama shirinka har muka tafi don Allah? A dai gaban Abba ka amsa za ka je. Balle yau ma ka shuka ma mutane rashin arzikinka da ka iya ka ƙi zuwa. Banza ya masa ya ƙi amsawa, shi ya ma rasa wani abu ne ya shiga kansa har ya amsa zuwa Kedi a weekend ɗin nan. Da ba a takura masa da wannan kayan takaicin ba. Miƙewa ya shige bedroom ɗinsa ya bar Attahir kaɗai a falo. Gwalo Attahir ya yi ma bayan Aman yana faɗin ɗan rainin wayo, sai ka je dai insha Allah. Shi dai bai san yanayi ba, kasancewar bai wani jima da wanka ba. Ya sa shi ƙoƙarin shiryawa har ya ɗauko ƙananun kaya, sai kuma ya maida yana jan ƙaramin tsaki. Dad ya sha masa gargaɗi saka manyan kaya a duk lokacin da irin wannan abin ya taso. Kansa ya dafe yana mai tsira ma kayansa idanu. Shi ya ma manta rabon da ya saka ma jikinsa manyan kaya. Dama sai in zai je Ajuwa ne ko kuma ranar Juma'a. Sai ko in tafiya ta haɗa shi da Dad dole. Yana shiri yana kuma ɓata fuska sai ka ce dole. Ƙamshin mayen turarensa ne ya saka Attahir ɗagowa ya kalle sa, a hankali ya furta masha Allah a saman leɓɓansa saboda ganin kyawun da ya Aman ya yi masa. Yau dai kam ya fito a asalin Bahaushensa ɗan asali ba sojan Najeriya ba. Sanye yake cikin shadda gizina 'yar gaske kalar blue mai duhu, ɗinkin zamani, dogon wando da riga mai gajeren hannu. Kasancewarta babu wani tsawo kaɗan rigar ta wuce abin zamansa, ɗinkin ya zauna masa ɗas daidai da halittarsa. Yayin da kyawun haiba da kwarjinin Musulunci ke yawo bisa kamilalliyar fuskarsa ma'abociyar tsare gida. Hularsa zanna ce a hannunsa, ko kari bai mata ba, sai agogon fata baƙi da yake ƙoƙarin ɗaura ma tsintsiyar hannunsa. Ya sake tsuke fuska saboda kar Attahir ya tasa shi gaba da tsiya kamar yadda ya saba idan ya ga ya sa manyan kaya. Fahimtar hakan da Attahir ya yi ne ya sa shi yin ‘yar dariya yana miƙewa. Oh Allah! Ajuwa, ina roƙon Allah ya sa kar wankan nan naka ya tafi a banza. Allah ya sa yau dai ka yi kasuwa wata ta ƙyasa. Mun gaji da zawarcin da kake yi wallahi. Idanunsa ya lumshe ya buɗe a kan Attahir tare da ciza lips nashi alamar zan kama ka ne. Attahir ya kuma sanya dariya, to meye na fusata? Kowa dai ya san kai bazawari ne yanzu wallahi tunda ka taɓa aure malam. Ƙin kula sa ya yi ya nufi hanyar fita yana gyara karin hularsa.
Attahir ya kwashe da dariya, ya san ya kai sa maƙura shi ya sa ya gaza ba shi amsa. Shi kaɗai ne ke iya taɓa Ajuwa fiye ma da haka a zauna lafiya. Dan suna matuƙar ƙaunar juna, shi kaɗai yake iya sanin damuwar Ajuwa ko sirrinsa. Kamar shi ma Ajuwan ne kawai ke iya sanin nasa sirrin da damuwar. Fitowa ya shi ma don ya san yadda ya kai sa bango kaɗan daga aikinsa ya tafi ya bar sa a gidan. Ilai kuwa iskewa ya yi Isa na ƙoƙarin buɗe masa mazaunin direba, alamar shi ne ma da kansa yau zai tuƙa motar. Abin da kakan daɗe ba ka ga ya yi ba. Buɗe gefensa ya yi da sauri ya shiga, Aman ya kashe motar yana kallon Attahir cikin harara. Malam, ka sani fa ba zan tuƙa ƙaton banza ba. Kan bala'i Ajuwa, wai ni ne ƙaton banza? In ba ƙaton banza ba uwar me? Dalla fitar min a mota ka je ka hau taka da ka zo a ciki. An ƙi a fita, idan ka ga dama ka zubar da ni a hanya, bazawari kawai. Naushi ya kawo ma fuskar Attahir ya saurin kaucewa yana dariya. Tab, yi haƙuri mazan fama. Me ya zafi za ka juya fushin gaurantakarka a fuskata, kai ma matata asara da amaryar da zan ƙaro. Banza kawai na mamajo, Aman ya faɗa yana tada motar. Uhum, babu komai, na dai fi bazawari tuzuru mara aure mai kwanan shago da fulo a ƙirji. Wani lalataccen murmushi ya saki yana girgiza kai. Attahir na latsa sa yanda ya so. Shi kaɗai ne ke masa irin hakan, bai ji komai ba saboda tsantsar ƙaunar da yake masa a rayuwa. Bai sake kula shi ba har suka ɗau hanyar gidansu Attahir ɗin. Sai ma karatun Kur'an da ya sanya a motar. Hakan ne ya saka Attahir shi ma ya ja bakinsa ya shiru yana sauraron karatun. Har suka shigo karatun bakinsu bai saɓa ba. Kasancewar harabar gidan babba ne sai ba su ajiye motar a waje ba suka shige ciki. Su Umma Kulsum kam suna ɗakinsu, duk hidimar tarbar zuwan baƙin da ake yi ba su fito ba. Sun sha kyau ita da Bili cikin golden colour ɗin gown ta material, ɗinkin ya zauna musu a jiki ƙwarai da gaske. Ɗankwalin ma da aka naɗa musu kai komai nasu kalar golden ne, dan ma ƙiri-ƙiri Umma Kulsum ta hana a yi mata kwalliya mai yawa a fuska. Hakan ya saka ita ma Bili cewa a yi mata 'yar daidai, amma hakan bai hana su yin kyawu ba sosai. Kyawun da suka sha ne ya sanya Aziza dagewa tana ta zuba musu hotuna a waya. Duk da Ummu Kulsum na ta kaucewa ba ta so. Wai ke Ummu, me ke damun kanki ne? Dalla malama ki tsaya na ɗauki hotuna son raina. Harara Ummu Kulsum ta zuba mata ta ja gyale za ta yafa. Bili ta riƙe, malama wallahi baki isa ba. Daga ni har ke babu wanda zai saka wani gyale. Amma dai Bili, sanin kanki ne ba zan iya fita haka ba ko? To sannu matar liman, ai ko dole ki iya. Na ga ba wani taron maza ba ne balle ki ce daga iyayenmu sai yayyenmu sai ƙanne da ƙawaye. Kafin Ummu ta ba ta amsa ta jiyo Ummi na kiranta, don haka ta sakar ma Bili gyalen. Tare da yin kwafa ta fita tana amsawa. Wow, autata ke ce haka kamar zan kai ku gidan aure? Hannu Ummu Kulsum ta sa ta rufe fuska tana faɗin, kai Ummi. Allah kuwa kin ganki kuwa kamar na sace na ɓoye. Kuma rufe fuskar ta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ummi ta rungume ta tana kuma yaba kyawun da Ummu Kulsum ɗin ta yi. Yarinya akwai sura mai kyau, hannunta ta kama suka nufi ɗakinta. Sarƙoƙi ne masu kyau da abin hannu guda biyu a kan gadon da Ummi ta ajiye. Ta zaunar da Ummu Kulsum gefe tana nuna mata. Ummu, na zaɓi wadda ta yi miki a nan. Cike da tsantsan so da ƙauna Ummu Kulsum ta kalle ta, tuni wasu hawayen farin ciki sun tarar mata cikin fararen idanunta. A hankali ta ce, Ummi, Ummi, me zan saka muku da shi ku tabbatar da ku na daban ne a zuciyata da rayuwata? Cikin katse ta Ummi ta ɗaga mata hannu, ki ɗauke mu matsayin iyaye kawai. Ya wadatar da mu Ummu Kulsum. Kar na sake jin makamancin wannan a gare ki, kin ji? Ina jin ki a raina kamar yadda nake jin su Bili. In har ba za su yi tunanin mana ramako da haihuwarsu ba, ke ma kar ki taɓa tunanin yin hakan. Tsakanin iyaye da 'ya'ya babu ramako sai jin ƙai. Haka ne Ummi, Allah ya muku sakamako da aljanna. Ya ba mu ikon yi muku biyayya da jin ƙanku. Amin ya rabbi diya. Wacce kika ɗauka na saka miki? Ta gabanta kawai ta nuna don sarƙoƙin duk sun haɗu babu wacce ta fi wata. Ummi da kanta ta saka ma Ummu Kulsum sannan ta fita ta kira Bili ita ma. Tuni suka ƙara haskawa da wani mugun kyau. Ga turare da Ummi ta kuma feshe su da shi tana ta ƙara ƙwarzanta kyawun da suka yi. Hana su fita Ummi dai ta ce su zauna a ɗakinta tana zuwa, da to suka amsa mata suka zauna suna ‘yar hirarsu da Peace a waya. Suna ba ta labarin abin da ke faruwa. Ita ko sai jaddada musu take a yi mata bidiyo ɗin komai a tura mata. Suna ta mata dariya kuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.